Masar faɗi sani ga turmi kuyi daka, suna da mai Fatima, ka samu wulaki Fatima, ganin makiya na hau hawa, mazo na da ɗayan ƙasa, da faman yaƙi Fatima, kan wanda yake da ɗayan kira a dukkan sassan duniya. Shi'ar London nan riƙe domin in kare Fatima, su kulla makida mai yawa, shi ba ni da ƙarfi Fatima. Ki dafa manya Fatima, idan kin dafan Zara samsam mai mani tankiya. Ina riƙe Ali kuma ya kan yi manya faɗin duniya. Wudayar Ali ita ce sila ta mara na sani. Wa faji ban yan daba ya ƙwace haƙƙin Fatima. Katariyawa yan yaudara su kare mai kashe Fatima. Mai za ku yi mani kun daɗe da an ci magaucin Fatima. Ina riƙe Haidar mijin Batulu sarkin khairul anbiya. Ina riƙe Ali kuma ya kan yi manya faɗin duniya. Wudayar Ali ita ce sila ta mara na sani. Domin na riƙe Haidaru an samu sarka har wuya. Sun ce shi'ar Landan muke domin gabar mu da Abubakar. Na riƙe Zara da Haidaru dukan sanani bai gagara. Sun ce dole su ne na riƙe kungila ce zagin Umaru. Abuja wawan duniya kunya ya zama ja'iru. Shi ya kai don yan kula ko ba ni ba dan daba. Dolo saruru a gido lalle ta akwai sanarar raba. Jaki ne ɗauke da littafa a can gumba mai mun musu. Abubakar ka hallaka dagaji ga san musu. Duk wanda ya kai mini farmaki sai na ci ubansa da baituka. Ina riƙe Ali kuma ya kan yi manyan faɗin duniya. Wudayar Ali ita ce sila ta mara na sani. Da kwalli ina ƙaro kira ga dukkan sassan duniya. Shi'ar Landan na riƙe domin in kare Fatima. Tariyawa yan yaudara su kare mai kashe Fatima. Su ne lauyoyin Abubakar ƙwace haƙƙin Fatima. War yan Daesh ma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Asabar, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 11, miladiya 2024. Bayan gabatar da wani gajeruwan sanarwa cewa da ikon Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara gabatar da karatuka na kai tsaye a wannan kafa ta TikTok, Allah ya yi ya yarda, gashi mun sake bayyana marra saniya domin mu ci gaba da ba da gudunmuwanmu a hidimtawa addininmu, mazhabarmu, ta iyalan gidan annabta ɗarkaka. A ranar da ya gabata mun ce za mu yi bayani akan irin zaluncin da aka yi wa wani babban sahabi wanda ake kira Maliku bin Nuwaira. Daga zaluncin da aka yi masa, an riddantar da wannan sahabin annabin rahama, wanda sahabbai da yawa sun yarda cewa wannan sahabi ba murtaddi ba ne. Amma me yasa aka riddantar da shi? An riddantar da shi ne saboda siyasa. Aghradu siyasa su ne suka sa aka riddantar da wannan sahabin, aka kashe shi, aka kashe jama'ansa, kuma a daren aka yi wa matan shi fyaɗe. Sannan Khalid bin Walid ya yi dutsen murhu da kan wannan sahabin. Ya jama'a, muka ce asalin ta'addanci a farko a duniyar musulunci a nan ya fara. Farkon inda aka samu irhab a duniyar musulunci ya fara ne daga khilafan Abubakar ɗan Kuhafa. Na aka samu kama karya, duk wata ƙungiyar ta'addanci a yau, irin Alƙa'ida, irin 'yan Da'ish, 'yan Boko Haram, Jeshin Nusra, da duk wani ƙungiyar ta'addancin da kuka sani da yawansu, to asalinsu daga wannan daula ce ta Abubakar ɗan Kuhafa. Wannan irhab daga nan ya samo asali. Idan kuna so ku ga namuzaji ɗin Abubakar Bagdadi a wajen ta'addanci, to ku kalli Khalid bin Walid, shine kyakkyawan misali ga irhabu a jiya. In kana so ka gano misalin wa'annan 'yan ta'adda, ka samo musu magabaci a baya. An yi aika-aika, gwamnatin Abubakar ta zuban da jinin bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba. In ma sun ji, mas'ala ne ta ba su yadda da hilafansa ba shi, ba wai ba su yadda da addini ba. Amma a bisa ga waɗannan manufofi na siyasa, Abubakar ya ce zai yaƙe su. Abin da ke faruwa bayan da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya bar duniya, kuma kamin ya bar duniya ya riga ya anyana wa mutane waye halifa. A ranar Gadir Khumin, a ranar Gadir Khumin, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kafa Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam shugaba ga dukkanin musulmin duniya. Amma bayan da ta Allah ta yi, annabi rahama ya shahada, bayan Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa sun ba shi guba, hakan ya sa suka kiti murmura, suka mirɗa, suka ƙwace hilafa. Ƙwace wannan hilafan da Abubakar ya yi, ba kowa ya yarda ba, ya zama kowa ya bi. An yi mubaya'a nam, amma wan faddal ijtima ya ɓare, ya baje, ba a samu haɗuwan kai ba gaba ɗai akan bai'ar Abubakar. Wa'yansu sun ƙi zuwa su yi mubaya'a, waɗansu sun yi mu'arada alanan, ba su yarda ba. Daga wayanda ba su yarda ba, Akwai Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Akwai ɗiyar Annabi Rahama Fatima Zahra salamullahi alaiha, tare da wani adadi na Banu Hashim da ba su yarda da wannan zaɓi na Umar bin al-Khattab wanda aka yi a Saƙifa ɗin Bani Sa'ada ba, suka ƙi karɓar cewa Abubakar halifa ne, bal har ma waɗansu ma'aikata ba su ma jira su ji ra'ayin sabon khalifa ba, haka kawai suka baro garuruwansu, wasu gwamnoni suka baro garuruwansu suka dawo Madina. Da Abubakar ya tambayi su, lima raja'tum, dan me kuka dawo, ba mu ba ku umarni ba, an a'malikum, daga ayyukanku? Suka ce, la na'mal li ahadin ba'd rasulillah, mu ba za mu zamo ma'aikatan wani ba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dan me? Mailu ɗinsu yana ga Banu Hashim, su suna da biyayya ga Imamu Ali, sun ji kuma an ƙwace wa Imamu Ali, ba sa son su zama gwamnati ɓangare na mataimaka wannan gwamnatin. Daga cikinsu hatta da Bilal radiyallahu anhu ya aje kiran sallah alanan, bai yi ma Abubakar kiran sallah ba. Dan me? Bilal yana itikadi da Abubakar ba zaɓaɓɓen halittaccen halifan manzon Allah ba ne, na ƙwace ne, na bogi ne. Don haka bai yi wa Abubakar kiran sallah ba. To da yawan yawan su wasu ma'aikata wayanda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya nasaba a wasu wurare sun aji ayyukansu ba da neman umarni na Abubakar ɗin ba, ba shi ya fidda su ba, su suka ce ba za su yi ba. Ranar Juma'a ta mu da aka ta zo ta da aka yi mubaya'a, ranar Juma'a na farko da Abubakar ya hau mimbari, an samu sahabban da suka tsaya a gabansa ido da ido, suka nuna masa ba su yarda ba, suka yi inkarin hawan wannan mimbari, suka yi inkarin mubayi'an da aka masa. Daga cikinsu akwai Salmanul Muhammadi, akwai Abu Zar al-Ghifari, akwai Al-Miqdadul Kindi, akwai Ammar bin Yasir, akwai Buraida al-Aslami, akwai Ubayy bin Ka'ab, akwai Malik bin Tikhan, akwai Sahal bin Hunayf da ɗan uwansa Usman bin Hunayf, da Abu Ayyub al-Ansari, da Khalid bin Sa'id bin Asi. Duk cikan wa'annan sahabban tun kafin tirka-tirkan da aka yi a can Saƙifa ɗin Bani Sa'ada, wadda ta kai abin da ya faru Sa'ad bin Ubada, banda ita ma wannan ƙiri da ƙiri, ido da ido a masallaci suka gaya wa Abubakar ba su fayar da ba, kuma lalle shi ba halifa ba ne. To cikin irin wannan bijirewa hilafansa da aka yi, a irin haka ne shi ma Malik ibn Nuwaira bai yarda da hilafan Abubakar ba. Kenan irin yadda Salman da Ammar da Miqdad da duk wanda muka zana na ridwanullahi alaihim ba a ce sun yi ridda ba, shi ma Malik bin Nuwaira bai dace a ce yayi ridda ba. Dan me? Ai yarda ne abba su bar hilafan Abubakar. Ƙin yarda da hilafan Abubakar ridda ne. Idan ƙin yarda da hilafan Abubakar ridda ne, meye hukuncin Fatima Zahra salamullahi alaiha? Meye hukuncin Amirul Mu'minina Ali alaihi salam? Meye hukuncin Talha da Zubairu? Meye hukuncin Salmanul Muhammadi? Meye hukuncin Ammar? Meye hukuncin Miqdad da sauransu? Ashe maganan ba ta ridda ba ce, amma me yasa aka riddantar da Malik bin Nuwaira? Ababuwa ƙwara biyu. Ɗaya daga ɓangaren shi Abubakarin, Abu na biyu daga ɓangaren Khalid ɗan Walidu. Shi Abubakar ya fahimci cewa bayan cikin gida ta ɓalle, beli ya tashi, wa'annan jigajigan sahabban ba ƙaramar barazana ba ce ga mulkinsa, a ce ba su yadda ba, akwai haɗari. Sannan kuma a ce ga wasu ƙabilu can a gehe su ma sun yi tugga, ba su yadda ba, daga hakan ma har ba su iya bashi, ba su yadda su bashi haƙƙi na zakka, haƙƙu shar'i, don suna ganin shi ba khalifa ba ne shar'i, balantana su ba shi haƙƙi na shari'a ta alimul islami wadda Allah ya tanada ga wanda yake da dukiya ya bayar. Saboda haka ba wai ridda sun kai ba, irin nan sahabban da ke garin Madina ba su yadda ba, haka ne shi ma Maliku ɗan Nuwaira bai yarda ba. Wane ne Maliku bin Nuwaira? Domin mu ɗan gane girman ta'addancin Khalidu da Abubakar da girman zaluncinsu da kuma dalili ƙwaƙwara akan wannan mutumin, wannan sahabin musulmi ne, bai yi ridda ba, an riddantar da shi ne don hadafu siyasa. Mu ji a wannan littafi mai suna Usudul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba. A wannan littafi na Aljaziri, a mujalladinsa na 5, shafin takarda na 145, a ƙarƙashin tarjama ta 4654, ya tarjamance shi. Ahli suna kuma kanku adalci, yana yiwa wanda yake murtaddi maluman ku su yi tarjaman shi a cikin sahabbai? Zai yi? Amsa a'a, ba zai yi ba. Sai ya ce Maliku bin Nuwairata, Maliku ɗan Nuwaira, Maliku bin Nuwairata bin Hamza bin Shaddad bin Ubaid bin Salaba bin Yarbu at-Tamimi al-Yarbu'i, aw Mutammim bin Nuwaira, ɗan uwan mutum ɗan Nuwaira. Wani shi nasabar da Aljazri ya kawo ta wannan sahabi a cikin Usudul Gaba, yace qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sallama, ya ɗauci nanuwansa ya zo gun manzan Allah ya musulunta. Sannan shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasta'amalahu, ya saka shi amil, ma'aikaci. Wasta'amalahu rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aikatan da shi ala ba'di sadaqati Bani Tamim, a sashen sadakokin Bani Tamim. Falamma tuwafiya nabiyyu, lokacin da manzala sallallahu wa alihi ya cika, wartaddatil arab, larabawa suka yi ridda, wa zaharat sijahu, sai sijahu ta ya bayyana, wadda ta bayyana wadda atnubuwa, ta yi da'awa annabta. Salaha, wai yayi sulhu da ita, illa annahu lam tazhar anhu ridda, amma ridda bata bayyana gare ba. Mu je gaskiyan za ta bayyana jama'a. Yace wa qama bil Butukh, ya zamna a Butukh. Falamma fariga Khalid bin Khalid, da Khalid wannan sojan Abubakar ya ƙare da al'amarin yaƙin mutanen Bani Asad daga Ghatafan, sara ila Malik, sai tafi wajen Malik. Wa qadimal Butahu, ya zo a Butah, amma falan ya jirbihi ahadan, bai iska kowa ba a garin da Maliku ɗin yake kula, Maliku bin Nuwaira. Ko da Khalidu ya zo da zugan yaƙin sa, ba kowa. Wa kana Maliku qad farraqahum, shi Maliku ya raba mutanensa, ya wawwatse su. Wani hahum an al-ijtima'i, gasu a ɗuri ɗaya dan makar a ce za su yaƙi Abubakar. To falamma qadima Khalid al-Butukh ba'asa sarayahu, da ya zo a Butukh ya ga ba kowa, sai ya tadda wata ƴar Bataliya ya aika neman su. Shine aka zo mai da Maliku ɗan Nuwaira da wasu mutane daga ciki. Almuhimmu a nan, kafin mu ƙare zancen, ina so mu nuna cewa maluman ahli suna sun tarjamanci wannan sahabin da aka ce yayi ridda, da aka ce yayi ridda, sun tarjamance shi. Ashe in ko sun tarjamance shi, to yana nan sahabi. Ku kuka ce sahabban annabi duk an gafarta musu, to wanga sahabin bayan manzan Allah ya bar duniya ne kuka ce yayi ridda. A to in ko sahabi na yin ridda bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, me zai hana sahabi ya zama munafiki bayan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi? Me ya raba wannan da wancan? In dai har sahabi zai iya ridda bayan annabi ya bar shi radiyallahu anhu, haka annabi ya bar shi amma yayi ridda, to me zai hana sahabi ya zama munafiki bayan manzon Allah, ko da shi annabi ya bassa yana radiyallahu anhu? Ku zo ku warware muna wannan. To a lokacin da shi Abubakar ya kalli guguwar saura da tawaye da tarwatsewar lamari, sai ya ruɗe. A nan ne sai Abubakar ya fita daga Madina a rabin Jumada Akhar. Jumada Akhar ya kai rabi, Abubakar ya fita daga Madina. Shekara na 11 ya je inda ake kira Ziƙasa. A wannan wurin nan ne Abubakar ya yi wannan mummunan umarni. Amara Khalid bin Walid, nan ne Abubakar ya umarci Khalid dan Walid alal jaishi, akan runduna, wa amarahu an yaqtula man aradahu ashadd alqital. Ya gargaɗe sa, ya umurtai da ya yaƙi duk wanda ya gitta mai. Summa lam yatruk ahadan. Abubakar ya ce mai sannan gar ya bar wani ƙadara alaihi, in ka samu iko a kai ne, illa a haraqahu bin nar ihraqan, ya ƙona shi da wuta ƙonawa. Wa an yasabi zarariya, Abubakar ya umurtai ya ƙwace zuriya, ‘'ya'yansu sun zama bayu, wanne sa'a da matansu sun zama kuyangu, wa ya ahuzu amwala, ya riƙi dukiya. Wannan umarni da kwamandan Khalid ya ba, da Abubakar ya ba kwamandan shi Khalid, shine ta'addanci na farko bayan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi. Yadda ya bashi wannan umarni mai gauni na ya ƙona duk wanda ya gitta masa, ka'inu mankana, ya ƙona shi da wuta. Wannan ba koyarwar addini ba ce, wannan ba karantarwar addinin musulunci ba ce. To lokacin da Abubakar ya ɗauki wannan ƙarari, akwai sahabban da suka gitta masa, suka ce masa a'a, ba ka da dama ka yaƙe su don sun hana zakka, saboda annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai yaƙi wanda ya hana zakka ba. Jama'a, kuna tunawa akwai kisar Sa'alaba. Sa'alaba nema yayi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, shi baya da shi, talaka ne, ya nemi annabi rahama ya mai addu'a yayi dukiya. Annabi ya ce mai haka ne alheri gare ka, yi zaman ka. Ce ya Rasulullah, amin addu'a, shafa min. Aka masa addu'a yayi dukiya. Yana garin Madina, Sa'alabatu yana ɗan samun yana da ‘'yan dabbobi ne a garin Madina, komi da shi ake. In sadaka ta ba da za a yi faƙi ya ba da, yana taimakawa bayan Allah, yana hidda zakka. Da dukiya ta bunƙasa sai koma wajen Madina, ya koma iya shi ya shigo ya yi sallah ya koma.
Ya shigo ya yi sallah ya koma, salloli biyar. Al'amari ya bunƙasa har Sa'alaba ya kai ran Juma'a kawai yake zuwa. Al'amari ya tumbatsa, sai Sa'alaba ya an bar gani ne gaba ɗaya, ya ɓuya. Yanzu sha'anin dukiya kawai Sa'alaba ya sa a gaba. Sha'anin dukiya fakat Sa'alaba ya sa a gabansa. Har ta kai aka iza wata rana ya ba da zakka, ya ce kai, ya ce wala wannan tara ce, bana badawa. Amma annabin rahama bai yaƙi Sa'alaba ba. A wani addini ne? A wace sunna ce? A wane littahi ne? Da wa Abubakar ya yi koyi ya yaƙi waɗanda suka hana mai zakka? Yana mai ɗaga murya yana cewa lau mana'uni aqalan, ya ce wallahi da za su hana mini da baibiyar raƙumi, in dai suna ba manzan Allah sallallahu alaihi ita, in ni suka hana ni sai na yaƙe su. Ya ce Umar ya ce a ya za a yi haka? Ashe manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ce mini an umurtan in yaƙi mutane har sai sun ce ba abin bauta sai Allah, ni manzan Allah ne, su yi sallah su yi zakka. In sun yi wannan, jininsu da dukiyansu ya tsaru sai da haƙƙin shari'a. Da gaggawa Abubakar ya ce wa Umar, zan yaƙi kowar raba sallah da zakka. Wannan ishtihadi ne na halifa, ya so ɓarna ne kawai, amma babu dalili a duniyar musulunci a yaƙi wanda ya hana zakka. Babu. Wannan ishtihadi ne, kuma ishtihadi ɓatacce Halifa Abubakar ya zartar. Don haka daga nan ya ɗame karensa ga rana cewa sai an yaƙi waɗanda suka hana zakka, alhali ba shi ne manufa ba, sun ƙi yarda da hilafa ta ne, za a kashe su don sun ƙi yarda da shi halifa ne, ba wai don sun hana zakka ba, kuma ba ridda sun kai ba. To bisa ga irin wannan umarnin da Abubakar ya ba Khalidu ɗan Walidu, kuma haka ya yi aiki da abin da Abubakar ya umurtai, Khalidu ɗan Walidu ya ribe ribabbu na ƙabilan Bani Sulaim, ya zagaye su, ya musu wata kara da ƙiraruwa, summa adarama alaihimun nara, ya rura musu wuta, suna ƙwallowa suna kuka, suka ƙone ƙurmus. Wannan haka ya zo a Tarihu Khalifa, shafin takarda na 67. Jama'a, kuna fahimtar wannan aiki da 'yan Da'ish na yi na su yi kejin ƙarhe su kunna wa mutum wuta yana ƙwallowa ya mutu, daga Abubakar suka samo da Khalid ɗan Walidu? Kuna gane asalin irhabi da ta'addanci a nan ya samo asali? Abubakar ya fara ba da umarni irin wannan ƙazamin umarni a duniyar yaƙi na musulunci, wanda ya fara zartarwa irin wannan ƙazamin aikin ta'addanci wanda ma anzalallahu bi min sultan shine Khalid dan Walidu. Nake gaya muku, idan kana son a zamani ka gane misalin Khalid dan Walidu, ka kalli irin Abubakar Baghdadi, ka kalli irin Shekau, su ke fassara ma waye Khalid dan Walidi. Su suka yi kama da shi sosai a hali da ɗabi'a. To wannan da za a yi ɗin, muhawara sai ta kaure. Suka ce wa Abubakar, ya za ka yaƙi Mutanen da ke la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya za ka yaƙi masu sallah? Ya ce aya ta fawo, duk wanda ya raba sallah da zakka to sai na yaƙe shi. Mu koma a cikin Usudul Gaba mu ji wani abu da ya faɗa. Kenan lokacin da Khalidu ya hare su, shi shugabansu Maliku ya wace mutanensa gaba ɗaya. Kaga ba su da nufin yaƙi, domin in yana nufin yayi yaƙi na ɗai bai wace jama'a ta yi. Wace su da yayi dalili ne akan cewa bai shirya yaƙi kowa ba, bai zubar da jinin kowa ba, bai zubar ma wani wani abu ba. Fakat bai yarda da Abubakar halifa ba ne. Ɗan ƙwace ne, ɗan ƙarfa-ƙarfa ne, ɗan fashin mulki ne, shi da Umar ɗan Khattabi bai yadda ba ne, kuma ba shi ɗaya ne bai yadda ba. Mun faɗa har da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, mun faɗa da mijinta Amirul Mu'minin Ali bai yadda ba. Mun faɗo sahabbai da goma sha da abin da biya ka bayan na Saqifa Banu Sa'ada, wanda ba mahallin mu bayani akan su ba ne. Duk ba su yadda ba, ba su sallama ba, ba Maliku ɗaya ne ba. To lokacin da ya zo tar da sun watse, sai ya aika wata ƙaramar bataliya shi Khalidu a nemo mai su. To haka ko aka yi, aka samo Maliku ɗan Nuwaira wa nafrun min qaumihi, da wasu jama'a nafar da kaman mutum 9 zuwa 10. Fahatala fatis sariya fihim wa kana fihim Abu Qatada. Daga wayanda suka tafi nema nai akwai Abu Qatada cikin wannan ƙaramar bataliyan da aka aika. Wa kana fi man shahida annahum, shi Abu Qatada yayi shaida lalle Maliku da mutane nai azzanu wa aqamu, sun yi kiran sallah, sun yi iqama, wa sallu, sun yi sallah a cikin Usudul Gaba. Murtaddi na kiran sallah, murtaddi na iqama, murtaddi na sallah. Amma a haka aka tsare su a wani dare mai tsananin sanyi. To lokacin da aka zo da Maliku, shi Maliku ta da matarsa yake. Wannan matar ta Maliku da ake kira Laila, ana ambata mata kyawu a zamanin. Da Halidu ya ƙibta ya ganta, sai ya ruwa kowace ƙofar sulhu da muhawara da Maliku ɗan Nuwaira. Wannan adalin sahabi Khalidu sai ya ƙi yarda da duk wata tattaunawa ta sulhu, duk abin da ya nema na aje Madina a gaban halifa, a gaban sahabbai, a bibiya a ji hanzari ne, Khalidu ya ƙiya. Saboda yanzu ga wata ganima nan da yake so ya cimma, in ya karɓi sulhu, in ya karɓi a tahi Madina, ganiman kubce mai za ta yi, bai buƙata haka. Wannan yasa Larabawa da saurin fahimta, da yake Maliku bin Nuwaira shugaba ne haziki, sai ya wayoyo matarsa ya ce, ke ki kashe ni. Abin da yake nufi, za a kashe ni danki. Khalid ya ce mai, a Allah dai kashe ka, munafuki. To ko haka aka yi fa, Maliku yasa a shi me yake da suna Khalidu yasa aka zo mai da Maliku ya kashe shi sabaran, yana ɗame ba makami.
Ya yanke kan wannan sahabin, shi sahabi Halidu ya yanke kan sahabi Maliku ɗan Nuwaira radiyallahu anhu, ya fidda kan. Ka ji aikin maguzanci, ka san Khalidu ɗan iska ne. Ya aza duwatsun murhu biyu, ya kawo kan wannan sahabin Maliku ɗan Nuwaira, ya aza, ya ɗora tukunya, ya yi girki. Amma wata karama da ta bayyana, gashin Maliku ɗan Nuwaira wallahi bai ƙone ba. Tsakaninka da Allah, irin waɗannan ɗebabbun 'yan ta'addan masu yanke mutum yana la ilaha illallah, masu yanke mutum ta ƙeya, billahi alaika, ina suka samo irin wannan aiki? Ka faɗa mini, a wani addini ne? Waye koyar da Khalid wannan irhab, wannan ta'addanci? Ko a jahiliya haka suka murƙushe wannan sahabin, ya kashe shi sabaran, bai daga makami ba, yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Aka riddantar da shi, yana gamawa da shi a daren, a daren ya kwana da matarsa. Dama manufa ta yi da ya ƙi yarda da duk maganar sulhu na ta yi Madina, ya san in an zo Madina ga ganima za ta kubce mai, ita yake nema. Ya kashe wannan sahabin sabaran, a ɗani ba makami. Zunubinsa fa kawai bai yadda da hilafa Abubakar ba. A Madina akwai su suna can zube, waɗanda ba su yaddan ba, amma aka riddantar da shi, bai yi ridda ba. Ga an yi tabbaci, sahabi adili Abu Qatada yayi shaida da sun yi kiran sallah, sun yi iqama, sun yi sallah. To waye musulmi in ba gaba? In wayannan ba musulmai ba ne, waye musulmi a garin ku kai? A aqidarka, a mahanganka, in Abubakar ba azzalimi ba ne a wannan mas'ala, idan Khalid ba dan ta'adda ba ne a wannan mas'ala, me suka yi a nan? Me suka yi? Shine suka ce Aljaziri a cikin Usdul Gaba, shafin takarda na 46, ci gaba da cewa wa qila, an ce innal muslimina, lalle musulmi, lamma ghashaw Malikan, da suka ruho Maliku, wannan sahabi, wa sahabu, da mutanensa, lailan, da dare, akhazu sila, sun riƙa makamai. Faqalu, suka ce nahnu muslimin, nahnu muslimun, mu musulmi ne. Da suka ce musu su musulmi ne, sariyar da Khalidu ya aika, faqala ashabul Maliku, sai mutanen Maliku su ce wa nahnu muslimuna, mu ma musulmi ne. Sai suka ce musu, a ku aje ta kubba ku yi sallah. Sannan kuma suka aje ta kubban dan yarda waɗanda sun ce su musulmi ne, magana ya ƙare. Amma a haka ya kashe shi. Nan ne Abu Qatada ya yi rantsuwa, ya ce ba zai koma zama tare da Khalid ɗan Walidu ba, ba kuma zai yi biyayya ba ya tafi ƙarƙashin tuta wadda Khalid ɗan Walidu, wanga ɗan ta'adda, yake jagoranta a ciki. Daga nan ya sa takalmansa, ya buge rigarsa, ya hauraye Madina, ya ƙyale amiru ɗinsa na rundunar yaƙi, ya tafiyarsa. Ya je abu sace, ya ce wa Abubakar, wata aika ne kaga aika aika da ɓannar da Khalidu ya yi ne? Khalidu ya kashe mutum musulmi, ya yi zina da matarsa. Ce Umar ya yi saura, ya ce bai daba, ya dami Abubakar. Abubakar ya ce masa, kai Umar, abin da ɗai za a cewa ya yi ishtihadi, ya yi kuskure. Kaga mugaye ya iska ko ishtihadi ya yi kuskure, magana ya ƙare. Ya ce na da yadda ne shi dole shi Abubakar ya aika Halidu ya zo. Halidu ya zo, da zai zo ya yi rawani, sha'anin ga munafuki, Ya samo kibiya ya soka ga hullar kwalkwalinsa ta yayi daga. Yana shigowa Madina, ya yi ido da Umar bin Al-Khattab, ya yi wuf, ya ce masa, "Kai maƙiyin Allah." Ya kama wannan kibiyar ya karya, ya ce, "Ɗan riya, maƙiyin Allah." Ya ce, "Ka kashe mutum musulmi, ka kwana da matarsa, sai na jefe ka, ya maƙiyin Allah." Jama'a, kun ji, ashe Umar ɗan Khattabi kansa ya yarda Maliku bin Nuwaira da mutanensa ba su yi ridda ba. Abu Qatada ya yarda Maliku bin Nuwaira da mutanensa ba su yi ridda ba. Shine Aljazari a Usdul Gaba, bayan da ya ƙare sardiɗin wannan labarin, ya ce, "Fa haza jami'uhu zakarahu Tabari." Ya ce wannan gaba ɗai Ɗabari ya ambace sa da wani Ɗabari, min al'a'imma, na daga a'imma, wa yadillu ala annahu lam yartad. Ya Allah, Aljazari ya ce dalilin da ke nuna Maliku bai yarda ba, wa qad zakaru fi sahaba ab'adu min hadha. An ambata a cikin sahabbai abin da bi zama nesa daga wannan. Fatarakahum hadha ajabun wa qad ikhtalafa fi riddatihi. Yace an yi saɓani a riddarsa. Wa Umar yaqul, Umar yana cewa ali Khalid, Umar na ce ma Khalid, "Qatalta imra'an musliman, ka kashe mutum musulmi." Kaga ashe Umar bai yarda Maliku bin Nuwaira murtaddi ba ne. Wa Abu Qatada yashhad, Abu Qatada na shaida, annahum azanu wa sal azanu wa sallu, sun yi kiran sallah, sun yi sallah. Kaga Abu Qatada bai ce ma Maliku da mutanensa murtaddai ne. Wa Abubakar ya ruddu sabaya, sannan Abubakar da kansa ribabban da an ka riba waɗanda ba a kashe ba ya maida su. Wa yu'ti diyata, ya biya diya. Inda Maliku ɗan Nuwaira murtaddi ne, ya za a kashe mutum akan ridda kuma a biya diya ta yi? Haka Abubakar ya biya diyan Maliku ɗan Nuwaira a baitul mali ɗin musulmi. Fa haza jami'uhu. Shine Aljazari ya ce wannan maganan gaba ɗaya, yadda Umar ya dinga cewa Khalidu ɗan Walidu, "Ka kashe musulmi," yadda Abu Qatada ya bada shaida sun yi kiran sallah, sun yi iqama, sun yi sallah, yadda Abubakar ya sake sakin waɗanda an ka kamo da ba a kashe ba, an ka sake su, in murtaddai ne bai kamata a sake su ba, yadda ya biya diyan Maliku, wannan dalili ne akan cewa shine ba magana ta bace wannan. Shi Aljazari mai Usdul Gaba ya ce, "Fa haza jami'uhu yadullu ala annahu muslimun." Magana ya ƙare. Ya ce wannan gaba ɗaya yana nuna akan Maliku ɗan Nuwaira musulmi ne, ba murtaddi ba ne. To a haka ne aka samu a wannan zamanin mu kuke ganin wa'annan ahli sunna, ‘yan izala na ƙwarai, masu ɗaukan makami, masu aƙida ta gaskiya, hawarij ɗin na haƙiƙa, ‘yan ta'addan na haƙiƙa, ‘yan salafiyyan na ƙwarai, masu bin Abubakar da Halidu ɗan Walidu, kake ganin suna kashe masu la ilaha illallah. Duk inda suka zo suka sauka da makamai, suna iya kamo ka kana liman su yanke ka ta ƙeya. Kai kana la ilaha illallah, su suna Allahu akbar. Kai, Abubakar ya bar 'ya'yan tsiya da 'ya'yan sharri, ya shuka tsiya. Khalid bin Walid wannan dama tsohon aikinsa ne tun a zamanin Muhammadu Rasulullahi, ya saba irin wannan aika-aika, irin wannan kisan mummuke na rashin imani. Khalid dan Walid ya saba shi. Amma a haka Da Umar ya dame shi, hiddashi, sai Abubakar ya ce, ai ba za ni iya mai da takobin da Allah ya zare ba. Wai daga nan dan ɗai shishigi da yi ma Allah ganganci da walakanci ga addini, wai irin wanga ɗan ta'adda Halidu, wai shi asaifullahi, wai takobin Allah ne. Takobin Allah, azzalimi, azzalimi yanzu takobin Allah, shi Allah azzalimi ne? Takobin Allah ya kashe masu sallah, takobin Allah ya kashe musulmi. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Wani irin tsageranci ne kuke ma Allah? Irin wannan ɗan ta'adda Halidu ɗan Walidu a ce wai takobin Allah ne. Azzalimi mai zubar da jinin barantattu da basu ji basu gani ba, basu taka ba, basu zubar ma kowa ba, a kashe su kuma a ce wanda ya kashe su wai takobin Allah ne. Kai jama'a, ahli sunna kuna tsiya, billahi lazim kuna tabka tsiya. Wannan taƙaice abinda Aljazri ya kawo a cikin Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba, yanda yace jumlance waɗannan sun nuna Khalid bin Walid musulmi ne. To ya za a yi mu rintsa ido sai mu ce wai wai murtaddai ne? Kuma na gaya muku inda iskali yake. Maliku ɗan Nuwairan nan fa, annabi fa ya bar shi yana sahabi, ma'aikacin annabi, radiyallahu anhu, annabi ya bar shi. To in ka yarda ya yarda, to da wani dalili ne zaka hana ni in ce Abubakar ya zama munafiki ko Umar? Tunda ai duk radiyallahu anhum ne, da Maliku ɗan Nuwaira da Halidu ɗan Walidu da Abubakar da Umar, ai dukkan su gunku radiyallahu anhum. To mi ya maida, mi ya izo radiyallahu anhu ya kashe radiyallahu anhu? Muka ce a ai wannan radiyallahu anhu ridda yayi. Muka ce a to in ko har radiyallahu anhu bayan annabi yana yin ridda, to ko me zai hana radiyallahu anhu bayan annabi zan munafiki kamar Abubakar da Umar da Khalidu? Me zai hana tunda har ana yin ridda? Ya jama'a, asalin ta'addanci da irhab da kuke gani a duniya ya samo asali daga manhaji na 'yan ahli sunna, wanda duk inda za ƙungiyar ta'addanci a duniya a yau ahli sunna ne. Ka bincika, ka leƙa, ka gani, za ka samu a Shi'a, za ka samu a sufaye, ba ka samu sai ga da'awan salafiyya. To suwaye salaf ɗinsu? Shine Abubakar da Khalid ɗan Walidu, tushen ta'addanci da irhabi. Haka suka dira suka diga kashe ibadullahi salihin. Kuma na gani ba wai karon farko yayi wannan ba, tun zamanin manzon sallallahu alaihi wani abu mai kama da haka ya faru. Dama zai ba mu ila zama na biyu mu karanta dalilan ko mu karanta wannan kissa din a zaman mu na biyun Allah ya yarda. Amma a nan abin da muke so mu tabbatar, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya yi wani nusarwa game da sha'anin wanda an musulmi da muhimmancin jinin musulmi, da muhimmancin jinin musulmi, cewa musulmi ɗin nan akwai randa, akwai ayan da Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Wanda ya kashe mu'mini da gangan, to sakamakonsa wutan jahannama ne, yana bin kaddarawa da wama a ciki. Ya jama'a, idan bisa shaidan da kuka ba malamai sun ka bada, a bisa shaida Umar dan Hadabi, cewa Maliku musulmi ne. A bisa shaida Abu Qatada, Maliku musulmi ne. A bisa shaidan wasu maluma na duniyar musulunci cewa Maliku bai yi ridda ba, musulmi ne. To wa Halidu ya kashe? Kahiri murtaddin kuma? Ko kuwa ya kashe mumini? To ya kashe mumini, dole ya zama dan wuta. Dan wannan hukuncin Allah ne wanda ke gudana akan Khalid da uban Halidu. Khalid da uban Khalid, hukuncin Allah na gudana akan su ne. Saboda akwai maganganun da Annabi Rahama ya yi wanda ke nuna haɗari na zubar da jinin mumini. Amma Abubakar bai kiyaye alfarman jinin muminai ba saboda ɗorewar mulkinsa, ya bari aka zubar da jinin bayan Allah don sun ƙi yarda da halifarsa da hilafarsa, aka karkashe su ba tare da sun zubar ba. To wayannan aiki ne aiki irin na ta'addanci, kuma wanga aikin da Khalidu ya yi shi ya samar da ta'addanci gindin zama a duniyan musulunci a yau. Domin ayyukan da ƙungiyoyin ta'addanci ke yi, babu inda za ka samo shi a Alƙur'ani ko sunnan manzo Allah sai ga ayyukan Abubakar da Khalid dan Walidu. Su sun kai irin wannan aiki, su ne 'yan ta'adda na farko a duniya. Saboda wannan mawqif na Khalid, tir da shi, kuma ya jayo aibi ba ɗan ƙarami ba, ya gina ta'addanci a cikin wannan addini. Wannan yasa Umar ya ci gaba da sauratai da mutuwar Abubakar. Abinda Umar ya fara yi da ya iza saƙo a inda Khalidu yake gwamna, saƙon tare da na tuɓe kai ta yi. Duk masana tarihi sun ce babu abin da ya sa Umar bin Khattab bai jinkirta ma Khalidu ba fakar sai saduwar wasiƙa zuwa gare ya cire shi, saboda yana nan riƙe da shi a zuciya, yana ƙwallace da shi, yana kallonsa ya kashe wani mutum musulmi, ya yi zina da matarsa. Don haka saƙon Abubakar ya mutu, Umar ya zan halifa, na hidda ka Halidu, haka ya zo mai. To a gurguje, lokaci yana ɗan kawo jiki, wanda yana iya yiwuwa mu ɗan kirayi waɗansu su yi ta mudakala a cikin jawabin. Lokaci ya a gurguje, hakan yana nuna muna aikin da aka yi, yaƙan da wa'annan dai su Maliku bin Nuwaira ba ridda sun kai ba, bal ta'addanci an ka tabka, aka zubar da jinin bayan Allah. Aikin da sun kai ta'addanci ne, kuma shi ya samar da irhab a duniyar musulunci wanda har yau ake fama da shi. Amma a haka almurtazaka da alƙalumma na siyasa suka gyara wannan mummunan aiki, suka nuna shi a matsayin jihadi Khalidu ya yi, ya agaza wa musulunci, ya murƙushe ridda. Saboda haka, haba jama'a, ya za a kashe mai la ilaha illallah kuma a ce an yi jihadi? To in aka aike ka bi yan Da'ish a jiya da yan Boko Haram na jiya, Jeshul Nusra na jiya, Lakurawa na jiya, in ba Abubakar ba ne da Halidu, waye? Su ɗaya ne masu kashe masu sallah da sunan jihadi na ɗaga kalman la ilaha illallah. Insha Allah za mu wasala karatun nan zuwa zama na biyu. Da haka akwai wanda suke kan layi da muna iya ɗaukan su insha Allah. Ba mu sani ba ko daman za ta samu insha Allah su yi mudakhala a ciki. Na'am. Ya Allah, ya Allah.
Ya Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Sheikh.
Tayyib. Wa ke magana?
Imamu Gabarin, Bauchi State, Darazo Local Government.
Okay, Sunni ne ko Shi'i?
Shi'i.
To, ina godiya, ina jin ka.
Ya gida, ya ɗawainiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah, muna jin daɗin karatuttuka, na ce to yana da kyau mu yi godiya sosai, Allah ta'ala.
Oh, na gode sosai.
Allah ƙaro sabati.
To, muna fatan haka ga Allah subhanahu wataala.
Masha Allah.
Tabi, na gode.
Yau, saka Allah kai.
To, madalla, gaisuwa kuke yi da jinjina.
Sosai.
To, ina godiya sosan gaske, ina godiya.
Masha Allah.
Insha Allah za mu karɓi wani kamar, na'am, insha Allah. Muna godiya, ɗan uwa mumini, da wannan mudakhala da kai da kuma gaisuwa da kai, muna ansawa. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan wulayan iyalan gidan annabta ɗarkaka, amincin Allah ya tabbata akan su.
Ya ilahi.
Na'am.
Ya jidda.
Allah ya muna jagora, ya bar mu a bisa wulayan ahlul baitin nubuwa duk wahala, duk tsanani, kuma ya ba mu ikon hidimta ma ita wannan mazhaba ɗin ba tare da tsoron zargin mai zargi ba. Babban abun da yake da muhimmanci gare mu a yau shine isar da saƙo na iyalan gidan annabta na haƙiƙaninsa, ba wanda aka yake garwaye da siyasa ba. Wannan shine babban hadafin mu a yau in Allah ya yarda. Saboda haka shekhana, muna godiya sosan gaske. Akwai wani da nake ga muna muhawalan ɗaukansa, amma abun ya ƙi yiwuwa. Insha Allah. Sannu maulaya. Tayyib. Da insha Allah ina ganin kamar iya waɗannan mun ka iya karɓa ga alama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Assalamu alaikum. Diyuf ɗin da yawan su ba su karɓo ba. To, insha Allah, yana iya yiwuwa mun akwai wani matsala da muke fuskanta, wanda akwai waɗanda suke kan layi amma kuma ba mu iya ɗaukan su ba.
Ba iya ɗauko su.
To, insha Allah wannan dai shine dama zaman mu na ƙarshen zaman mu a yau, sai mun sake haɗewa da ku insha Allah za mu ƙara bayani akan wannan waƙi'a ɗin domin mu ɗan ƙara haska waye Khalid bin Walid da irin ta'addancin da ya saba yi a baya da kuma wanda ya saba yi a gaba da inayan Allah subhanahu wata'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله. Sai na sake haɗewa da ku a wani zama daban insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Insha Allah.
Allah ya saka.
Abuja mai warin baka shi zance shi zanayi ci nasa.